Sama da shekara 70 kenan wannan rikicin ya ƙi ƙarewa. Wani abu da zai bada mamaki a nan shine wannan tafiya an faro ta ne a tare tsakanin waɗansu da ake ganin a da 'yan uwan juna ne. Magana nake so na yi akan ƙasar India da kuma Pakistan. Na sani idan har kana yawan kallon fina-finan India, za ka samu suna yawan taɓo batu kan Pakistan, suna yawan kiran junansu abokan gaba. To amma duk me yake faruwa? Shin ka taɓa tambayar kanka me yasa India da Pakistan suka shafa shekara sama da 70 suna takun saƙa mai zafi tsakanin su? Ƙasashen biyu da ke makwabtaka da juna, mutanen waɗannan ƙasashe sun kasance suna kamanceceniya ta fuskar al'ada, harshe, abinci, har ma da tsarin wasu al'adun gargajiya. Amma duk da haka sun yi yaƙe-yaƙe mai zafi a tsakaninsu, kuma har ila yau suna ci gaba da samun rikice-rikice a tsakaninsu. Wani abu da ya ƙara bada tsoro a cikin wannan rikici nasu shine kowane ɓangare yana da makamin nukiliya. Ohoho, wannan ba ƙaramin rikici ba ne. To amma me ya jawo duk wannan ƙiyayya, kuma me yasa har yanzu sama da shekara 70 kenan ba a samu zaman lafiya ba? A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani cikin sauƙi daga farkon labarin har zuwa inda ake a yau. Wannan ya zo ne daga Duniyar Fikira. Please ku danna wannan bidiyo like, ku yi subscribe a YouTube channel ɗin mai suna Duniyar Fikira. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. A babi na ɗaya za mu duba ga zuwa lokacin da suke haɗe a matsayin ƙasa ɗaya.